Da alaƙa da ayoyin da suka gabata da Fir'auna ya ce da Annabi Musa, qala faman rabbukuma ya Musa, wane ne ubangijin naku ne? Annabi Musa ya ce rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine ubangijin da ya ba kowa halittarsa. Aka yi mutum mutum, dabba dabba, ko aka yi tsuntsu tsuntsu, aka yi ƙwaro ƙwaro, babu wani wanda aka haɗa halittarsa iri biyu. Shi yasa suke cewa wanda yake cewa ko ta halitta sunanta mari, rabinta mutum rabinta kifi, babu. Sun ce a fim ne ake samu yawa, amma a waƙi a haƙiƙa babu. Tunda Allah ya ce a wannan ayar allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah baya hada halitta biyu. Yau mutum rabinsa mutum rabinsa biri, rabinsa mutum rabinsa kare, rabinsa ba a yi. In kuma za a yi sai dai a yi mutum, a yi mai da mutum irin wancan halittar zuriyar ya zama masu kenan. Abinda ake cewa da shi masu wanda aka yi banu Isra'ila, wanda aka mai da su waje alamin humul qiradata wal khanazir, aka mai da su birai, aka mai da su aladu. Su wanda aka mai da su birai, aka mai da su aladu, kwana uku suka mutu. Saboda an ce baya da za a yi wa mutum masu a canja halittarsa ya zauna, don ba zai yi tanasub ba. To sai dai za a iya canja wa mutum kwakwalwarsa ta zama irin ta dabba. Shi sa Allah ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adall. To wannan ana tunanin ana magana ne akan mutumin da kwakwalwarsa ta zama to irin ba ta mutane ba. Ta yaya kwakwalwarsa za ta zama ta irin ta mutane ba in ya zama to bai ba abin da Allah ya ce ba? Sai kuma abin da ya zo a cikin hadisi, shi ma malamai suna da maganganu a kansa, da annabi ya ce wanda suke kallon sama in ana sallah su kiyayi kansu kada a tafiyar da ganinsu, ko kuma wanda yake ɗagowa kafin liman ya ɗago zai tashi da kan jaki. To aka ce kan jakin za a ɗora masa kan jaki, aka ce a'a, tunaninsa ne zai zama irin na jakuna, wato ba shi da kan gado, ba shi da lissafi, tunda a sallah ma ba zai lissafi ba. To sai Fir'auna ya ce fama balul qurunil ula. To waɗanda suka gabace mu karnuka wanda suka yake na farko da suka ƙi bin Allah, suka ƙi bauta Allah, me aka yi musu? Shine fama balul qurunil ula din da aka ce za a tashe su, waye gasan da aka taso su? Kuma da aka ce za a yi musu azaba, waye je gani? Shine fama balul qurunil ula. To an ce wannan wani usulubi ne suna cewa da shi usulubu tashghib, a ɗauke hankalinka. Annabi Musa ya zo na kira a bauta wa Allah, aƙalla in Fir'auna bai yadda ba ma mutanensa su gane, to bari ya koma da shi wani abu. Suka ce akwai wata hikima ta Fir'auna a nan yadda zai sa a tsana annabin Musa. Da ya ce fa ma balul qurunil ula, ai duk wanda aka ce waɗanda suka fice fa akwai iyaye da kakanni. To ana nan annabi Musa da ya bashi amsa sai ya ce da su, to iyayen wannan mutanen da muke tare da su da kakanninsu a ina suke? In ya ce sun hallaka sai ‘ya'yansu su tsane su, su tsana annabin Musa. Aka ce sai annabi Musa ya ki bashi amsa, sai ce qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Ilimin sanin waɗancan da abin da aka yi musu da halin da suke ciki yana wajen Ubangiji na. Fi kitab, wani rubutaccen abu ne, Allah ya zartar da cewar wanda ika zaga abin da zai masa ko ba zai canja ba. Ma yubaddalu alqawlu ladayya shine ma'anar. Wato ba yadda za a yi a ce wanda bai ba Allah ba kuma a ce Allah zai saurare shi. La yadhillu rabbi wala yansa, ubangiji na baya kuskure, shine ma'anar la yadhillu. Wanda bai je makaranta ba in ya iya larabci zai fassara wannan ayar sai ya ja kansa duka. La yadhillu rabbi wala yansa, tunda ma'anar dalal ne, ya zaka fassara dalal? Wajadaka dallan fahada. Shi yasa suke cewa wasu wanda ba su yi karatun soro ba a gurin malamai suke cewa ba su iya fassara ba. Wajadaka dallan fahada, ya zaka fassara shi? Suna sai su ce da shi ya same ka kana mai neman shiriya sai shirye ka. Kun akwai ladabi a nan, kana mai neman shiriya. Duk wanda yake neman shiriya to ai abin da kake so ka faɗa ɗin ka faɗe shi, amma cikin ladabi da kuma hikima. To nan la yadhillu rabbi, ubangiji na baya kuskure, kuma ubangiji na baya rafkana. A ce yau abin da ya tsara ko abin da ya dasa ko ya manta wani abu baya yi, shine walayansa, baya mantuwa. To shine sai aka ce to me yasa ake rubuta aikin mu? In dai ya zama to la yadhillu rabbi wala yansa, baya kuskure baya mantuwa, to me yasa ake rubutawa?
Ce ba don mu ake rubuta ba. Mala'ikun da aka ba wa aiki su ba alloli ba ne, za su iya yin kuskure, za su iya mantuwa, shi yasa sai aka ce a rubuta. Kuma kai ma ranar alkiyama ba za ka yi musu ba. Wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kowa zai tarar da abin da ya aikata, gashi nan aje masa shi intact, babu wani abu da za a ce ya bata. To a nan kuma sai Allah ya ci gaba da bayanin dalailul qudra akan harshen Annabi Musa, tunda manyan mutane sun taru a fadar Fir'auna, ana ganin ya zo da sabon abu, sai ce waccan maganar da kuke yi Allah ya san matsayinsu, sannan ba wannan magana ake ba, su hukuncinsu an gama da shi, Allah baya mantuwa baya kuskure. Wane ne Allah nan da nace ku bautawa? Allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan, shine ubangijin da ya mai muku da ƙasa ta zamanto a shimfiɗe, shine mahadan din. Akwai kira'ar allazi ja'ala lakum al-ardha mihadan, ja'ala lakum al-ardha mahadan, wato za a iya gini, za a iya rayuwa. In Allah ya so sai ya sa ƙasa ta zama a karkace take, babu abin da zai zauna, ba za ka iya gini ba, ba za ka iya tafiya ba, ko ba za ka iya ajiye wani abu, duk abin da ka ajiye kai ka rikito kayan ka su rikito. To Allah sai Annabi Musa ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan, wanda ya muku wannan ni'imar, wa salaka lakum fiha subulan, sannan ya buɗa muku hanyoyi a cikin ƙasa. Duk inda za ka tafi sai dai baka san hanya ba, in ma baka sani ba in kai tambaya za a nuna maka. Yanzu in kana son ka je maka a ƙasa za ka iya zuwa, abinda za ka yi tafi Maiduguri sai ka ɗau mota Chadi. Yi mana, in ka shiga akwai inda aka ce ina za ka je ne, ka ce za ni Sudan za ni, akwai wanda za su kai ka har Sudan. A cikin hanya ka ce musu to daga Sudan ina za ka je, ka ce maka za mu je, ba inda za su zarce da kai sai Port Sudan, bakin ruwa. Daga bakin ruwa sai a ce to in ka tsallaka nan za ka tarar da Jidda. Saboda haka duk wasu hanyoyi da hanyoyin ruwa da hanyoyin sama duka Allah shine ya sanya su. Wannan jiragen da suke yawo a samaniya kuna ganin kamar kawai akan iska suke yawo, ko ne da titinsa. In jirgi ya da ya sauka daga kan inda ya kamata ya hau, ya shiga matsala. Shine ake samun hatsari. In ya kauce nan ya kamata ya bi sai ya kauce. To Ubangiji ne yi wannan. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan kuma ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da aka saukar da shi daga sama, fa akhrajna bihi azwajan, sai muka fitar da azwaj, nau'uka, shine azwaj a nan ana nufin sim, asnaf, kala kala, min nabatin shatta, daga tsirrai mabambanta. Akwai abin da mutum zai ci, akwai abin da dabba za ta ci, akwai abin da tsuntsu zai ci. Kulu war'au an'amakum, abin da yake naku ne ku ƴan adam, Allah ya ce ku ci. War'au an'amakum, abin da kuma aka tara da dabbobinku, ku kiwon dabbobinku a cikinsa. Wato ku samu abin da za ku ci, dabbobinku ku samu abin da za ku su ci, duka ni'ima ce ta Allah. Inna fi dhalika laayatin, lalle cikin wannan abin da Allah yi akwai ayoyi liulil nuha, an ba kowa ke ganewa ba sai masu hankali. Sai Allah ya ce min ha khalaqnakum, wannan ƙasar da kuke rayuwa a cikinta daga ita muka halicce ku. Domin annabi Adam khuliqa min turab, daga ƙasa aka halicce shi. Wa fiha nu'idukum, sannan kuma kuka mutu cikinta za mu mai da ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikinta kuma za mu sake taso da ku a wani lokacin na daban. Annabi an yi wata rasuwa da aka sanya gawar a cikin kabari aka binne ta, sai ya ɗebi ƙasa danki guda sai ya zuba ya ce min ha khalaqnakum, ya ƙara ɗebowa ya ce wa fiha nu'idukum, ya ƙara ɗebowa ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan yana nuna mana duk inda aka samu dama a yi wa'azi, duk inda ka ga wata gaba wacce za ka iya yin saka wani saƙo, saka, kar ka bari dama ta fice ka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi duk sanda aka samu damar da za a tunasar da mutane sai a tunatar da su. Duk da wannan ruwayar ta fuskar isnadi masana hadisi sun ce aku tana da rauni, amma dai malamai suna kawo ta yusta'anasu biha. Walaqad arainahu ayatina kullaha, Allah ya ce haƙiƙa mun nuna masa ayoyinmu duka. Wa kenan? Fir'auna. Duk wani abu wanda zai sa mutum zuciyarsa ta raurawa imani, Allah ya ce mun nuna masa. Sai da aka jero masa aya guda 9 wanda aka ba annabi Musa. Laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il. In baka da ilimin wannan tambaye Yahuda su sun sani. To duk abin da za a nuna wa Fir'auna Ya sa imani. Allah ya ce mun nuna masa. Fa kazzaba, sai ya ƙaryata, wa aba, ice yaƙi. Wannan aba ɗin nan, al'iba ana nufin adamul istislam, ya ce ba zai miƙa Allah wuya ba. Ƙarshe dai da ya gaba yadda zai, sai ya ce aji ita na li tukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa, ka zo ne domin ka kore mu daga garinmu da wannan tsafin naka ya kai Musa. Yanzu kuma sai maganar bako da ɗan gari ta shigo, tunda su kibdawa ne, su ne Misra, su ne 'yan gari. To annan Musa shi kuma ba kibɗe ba ne, kan'aniyun ne, iyayensu asali zuwa suka yi, ba nan ne mazauninsu ba. To ka zo ne da wannan dabarar taka da wannan tsafin naka mu karɓa, sai mulki ya koma hannunku, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama, ƙarshe ma ku kore mu. Falana'tiyannaka bi sihirin mithli, sai i rantsuwa ice na rantse za mu zo maka da sihiri irin naka ko wanda ya fi shi. An ce a zamanin Fir'auna daga cikin abin da ake cin kasuwa da shi akwai tsafi. In dai Allah ya sa ka iya tsafi, yanzu nan za ka kusanci gwamnati, za a yi da kai. In baka iya tsafi ba kuma sai ka sha wahala. Kowane zamani da abin da yake zuwa. Zamanin Annabi Musa duk wanda yake son ya zama wani abu a wannan lokacin da tsafi ake cin mutane. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, sanya mana wani lokaci tsakanin mu da kai, la nukhlifuhu nahnu, mu ba za mu saba ba, wala anta, kai ma ba za ka saba ba, makanan suwan, gurin da za a saka ya zama to ya maka daidai mana daidai, shine makanan suwan din. Wasu kuma sun ce makanan suwan yana nufin gurin da ba naka ba ba namu ba, domin aka ce a zo a yi fadar Fir'auna wataƙila za a ji tsoro, mabiya nan Musa sun zo za su tsorata. To ba a gidan gwamnati za a yi ba, kai ma kada a je unguwarku ko garinku, a samu wani guri inda ake cewa a samu neutral guri, yau a samu irin wannan gurin, gurin yan ba ruwanmu. Sannan kuma ya zamanto gurin babu tudu ba kwari, kada a kare wani, domin kada wani ya ce a abin da aka nuna ni ban gano ba. Sai aka ce a samu gurin fetal yadda kowa zai iya gano abin da za a yi. Sai annabi Musa ya ce mau'idukum yawmuz zinati, na saka lokaci shine ranar Idi. Kibda suna da wani idi wanda suke yinsa a watan Tut, suna da lissafin watanninsu. Daga cikin watannin Kibda akwai wani wata da ake cewa da shi Tut. Kamar yadda za ku ga irin su Girkawa su ma suna da irin nasu wata. An ce shi ne ya dace da watan da ake cewa da shi Tishirin. Shi kuma watan Tishirin ya yi daidai da watan September. Su mutanen Misra suna cewa da shi Tut ko su ce da shi Ailul. Shi ne ranar 1 ga watan Tut ɗin ya yi daidai da ranar 15 ga watan Disamba. Kuma wannan watan shi ne daidai da ranar idin Yahuda, idin Farisawa, idin wuta, wanda ake cewa da shi ne Ruz. To sai aka ce a zaɓi wannan rana, tunda kowa ina gari, wanda ya tafiya ya dawo, kuma kowa ina nan ana cikin hutu. Su Farisawa in wannan watan ya kama suna zuwa ne wuraren su na bautar wuta, ana ƙara sabunta imani da wuta. Su kuma waɗannan Misrawa in wannan watan ya kama lokacin da ruwan Nil yake kawowa ne. Idan ruwan Nil ya kawo, akwai gejin da ake so ya kawo a duk shekara. In ya kawo, to a sannan za a yi bikin buɗe ruwan. Garuruwan da ruwan bai bi ta nan ba ana masa hanya ya dinga tafiya garuruwan domin su yi noma. To bikin buɗe hanyoyin Nil shine ake yin sa a farkon watan Tut. Sai Annabi Musa ya ce a ran nan za a yi. Wa an yuhsharan nasu duha, kuma a tara mutane da rana, shine duhan, kowa na ganin kowa, watan lokacin walha, ba lokacin da rana ba ta yi zafi ba, farkon rana kowa itaru. Aka ce abin da yasa bai ce a sanya da daddare ba, sai a ce rufa'i da i. Duk nasarar da ya samu sai an kaga wani abu, a ce ai dan da daddare ne, me yasa ba a yi da rana ba? Sai ce to a sa da rana. Fata wallahi Fir'aun, sai Fir'aun ya ce ya yarda, to shikenan. An ce an sanya kwana 40 na shirye-shirye.
Annabi Musa ya shirya kwana 40, su shirya kwana 40. Shi Annabi Musa ko yanzu aka ce ayi, shi a shirye yake, tunda shi ƙarfinsa daga Allah ne. Su ko wancan ƙarfin daga shaidanu ne da kuma dabaru da za a yi. Sai an je an sabunta alaƙa da dangantaka da aljanu. Shi kuma baya buƙatar wannan. Sai aka ce an ɗau kwana 40. Fata wallahi fir'auna, fir'auna ya ba da baya ya ce to shikenan, kai ma ka je, mu ma za mu tafi. Fa jama'a kai da duk irin abin da zai kulla, fir'auna sai da ya kulla. Sun ma'ata san ya ce mun shirya mun zo. Qala lahum Musa, bayan an gama haɗuwa sai Annabi Musa ya ce da su, wailakum, kun shiga uku, kai can ku, la taftaru ala Allah kadhiba, kar ku yi wa Allah ƙarya. Tauhidin nan da nake so in tabbatar da shi, a bauta Allah shi kadai, to kar ku yadda ku kirkiri wani abu don kuna son lalle sai kun ci nasara. Kar ku yi wa Allah ƙarya, fa yushitakum bi azab, sai ya hallaka ku da azaba. Kar ku yi haka, wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkira ƙarya idan danganta wa Allah ya taɓe. Ku kiyayi wannan. Saboda haka su dai suka ce kawai an shirya sai an buga fa. Fatanaza'u amrakum bainahum wa asarru najwa, sai aka shiga ɗakin shawara. Su manyan matsafan waɗanda suka isa, wanda aka gayyato su da ƙasa-ƙasa. Akwai wani abin dariya, akwai wata jiha, ko ce wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, akwai wani gari, babban gari, daga cikin abin da ake faɗa, wannan ba gaskiya ba ne, amma suna faɗa, suka ce wai sai da Fir'auna ya turo wannan garin ma aka ɗauko matsafa. Kaji har Najeriya ya turo aka ɗauko matsafa ko aka kai su. Da ba duk da mulkinsa ya yi nisa da yawa, ya dai tura duk inda yake ƙarƙashin kulawarsa, ƙarƙashin mulkinsa. Wannan wanda suke magana ne ta tarihi, suna ta son su yi magana akan wata ƙabila da ake son a gano asalinta. An ce asalinsu Ƙibɗawa ne, an ce asalinsu Larabawa ne, an ce asalinsu Yahudawa ne, an ce asalinsu wane ne, ana ta dai ƙoƙarin a yi. To shine ake ta biyowa ana gaggano wasu abubuwa na bincike, har sai aka zo wata jiha a nan fa arewacin Najeriya, sai aka ga wasu alamu. Da aka je can sai aka ga akwai irin waɗannan alamun a can. Aka kalli fuskokin mutane, da aka kalli na can sai aka ga akwai ɗan kamanceceniya. To shine sai aka ce eh lallai Fir'auna ma ya aiko nan, an ɗauki waɗanda za su taimaka masa. To aka ce sai suka shiga kuma, da aka shiga ɗakin shawara, fata na za'u amrahum bainahum, sai jayayya ta kaure. To yanzu in ya kada mu ya za a yi? In kuma muka kada shi ya za a yi? Shi yanzu wanda ya ɗauko mu ya ce mai masa wannan aikin, in mu muka ci nasara ya za a yi? Aka fara tattauna, sai aka ce a to mu je mu tambaye shi me zai mana, tunda aikin nan ba na Allah ba ne, ya kasa duniya. Duk wanda zai maka, in dai aiki ne ka taimaka wani ya samu mulki, to ba magana ana yin ta dan Allah. In ka taimaka aka samu sai a sallame ka, kada a ce ma haɗa lahira, ba zai ganka ba za ka gan shi ba, kwata su ce za ta fishe shi an je lahira, a sallame ka sai ka ce to a sallame su daga nan. Suka ce me za a yi mana? Sai Fir'auna ya ce ai za ku zama 'yan fada. Dama abin da duk ɗan duniya babu wanda yake so a shigar da shi fada, saboda ina ganin nan ce za a samu abin da ake so. Shine wa asarrun najwa, aka sirranta, aka shiga aka tattauna a ɓoye. Da Fir'auna ya alkawari sai aka ce a fito. To shi ne waɗanda suka fito, ƙalu, manyan Yahuda, manyan matsafan da suka fito, ƙalu sai suka ce in hazani, lalle waɗannan mutanen guda biyu, Annabi Musa da annabi Harun, la sahirani, wallahi matsafa ne guda biyu, yuridani an yukhrijakum min ardikum. Suna gaya mutanen gari, in kuka yadda suka yi nasara, to so suke su fitar da ku daga ƙasar ku, bi sihirihima, ta hanyar amfani da sihirinsu, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, wannan addinin naku na daidai sai sun tafi da shi. Shine tariqatukum al-musla, wannan addinin da kuke kai na bautar Fir'auna da kyau shine Allah, wannan addini ne mai kyau, in kuka ba su suka yi nasara to za su tafi da wannan addini, wato zai lalace. Akwai wani abu ban sani ba ko za ku gano abin da nake nufi a nan. Qalu in hadhani, wannan gurin in hadhani la sahirani yana daga cikin guraren da waɗanda suka ƙoshi da larabci ba su san Ƙur'ani ba, suke son su sanya ƙa'idojin larabci akan larabcin Ƙur'ani, suka ce Ƙur'ani yayi kuskure. Akwai tuntuɓan harshen larabci a nan gurin, saboda ƙa'idar larabci duk inda aka samu inna ko in, abin da zai zo gabanta nasaba ake masa.
To tunda aka samu hazani abu guda biyu ne, akwai alifu tasniya. To kamata in a larabci ne na maganan mutane ko na rubutun mutane ba na Allah ba, sai ka ce inna hazaini ko in hazaini. To sai suka ga a wannan kira'ar, kun ga akwai kira'ar Abu Amr, shi yakan ce in hazaini, ya tafi akan kira'ar da aka fi sani. Wannan ita ce lugatu ahlul Hijaz, lugar Qurayshawa. Qurayshawa suna cewa in hazaini ko su ce inna hazaini. Akwai kuma kira'a da ta zo da haka, don a nan gurin inna hazani nan kira'a uku ce. Akwai in hazaini, akwai in hazani, akwai kuma inna hazaini, akwai kuma inna hazani. Inna hazaini da inna hazani. To sai aka ce to wanda yake da a wacce Qur'ani akwai kuskuren larabci a ciki, shi yafi kowa jahiltar larabci da ka'idarsa. Na farko tukuna, duk wata ka'ida ta larabci in ta zo ta tarar da Qur'ani faɗuwa za ta yi. Domin wane ne yi larabcin? Ya halicci masu larabcin? Allah. To sai a ce larabcin da Allah ya saka shi a cikin Alƙur'ani na bayansa ya fi nasa? Ba zai yiwu ba. Bari mana misali gwari-gwari yanzu, kamar a ce tsohon turanci na Ingila, ko masu amfani da irin su thou, ko da irin su the, ko wani abu makamantansu, irin wannan dai kalmomin da ake wanda an daina amfani da su, duk sun mutu. In ba kana karanta irin tsofaffin novels ɗin nan ba haka, su ma novels ɗin su ma na wasu mutane daban, shine zaka dinga samun waɗannan irin kalmomin. To sai wani mutum yanzu daga nan birnin Kano sai ya rubuta nasa, sai ya ce ya fi na waɗancan ƙwari. Zai iya yiwuwa da Allah? Ba zai yiwu ba, tunda yaran su ne su. Ko kuma yanzu misali mu ce mu muna Hausa, sai wani mutum tun da yake bai taɓa iya Hausa ba sai ya shigo Kano sai ya koyi Hausa. In ya koyi Hausa kuma sai ya ce ya fi mu iya Hausa. Haka ba zai yiwu ba. To kamar haka ne. To wannan ɗaya kenan ta fuska ta ɗaya. Ta fuska ta biyu, ta fuskar larabcin ma ba kuskure ba ne. Idan aka samu alifin tasniya, in ka ga dama za ka iya furta shi da lafazi ɗaya. Ka ce ra'aitu hazani, za ka iya cewa ra'aitu hazaini, za ka iya cewa ja'a hazani, za ka iya cewa sallamtu ala hazani. In ka ga dama kuma ka iya cewa ja'a hazani, ra'aitu hazaini, sallamtu ala hazaini. Wato a ƙa'idar larabci, duk inda aka samu alif tasniya, akwai larabawan da suke masa da rufu'a da fataha da kasara, duk abu ɗaya suke masa. To a nan ne kuma Alƙur'ani domin ya gaya wa mutane cewar shi ƙur'ani ne. Saboda haka duk ma larabcin da kake ji da shi da yadda kuke karanta a yaren ku, to ƙur'ani ya zo da shi. Saboda haka ya zo da in hazaini, ya zo da in hazani, ya zo da inna hazani, ya zo da inna hazaini. Saboda haka duk daidai ne, ba kuskure ba ne. Sai ya ce fa ajmi'u kaidakum. To matsafa, lokacin fitowa yayi. Duk irin wani kaidi da makirci da kulle-kulle da kuke yi na tsafi, a shirya. Sun ba a tusaffa, in kun tashi zuwa kar ku zo da kaɗan kaɗan, ku taho ga baki ɗayan ku yadda za ku cika ido, ku yi kwarjini. Watan gayyen matsafa sai su taso kowa da kayan tsafinsa, kada a dinga zuwa ɗaya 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 ana ƙare muku kallo, a ku taso ga baki ɗaya. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, duk wanda ya zama shine a sama ya rabauta, in ji.